نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 10 ga watan Shaban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 6 ga watan Mai shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 10 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Taisirul Wahab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, تشخيص الداء ووصف الدواء، wallafan ma'ali Sheikh al-Ustaz Dr. Abdulrahman bin Abdulaziz As-Sudais, الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام ومسجد النبوي، إمام وخطيب المسجد الحرام. Allah maɗaukin sarki ya saka mai da alkhairi. Jama'a, wannan littafi ya so sama duniya inda ke mata ƙaiƙayi ne, saboda ta'addanci abu ne wanda yake mai da al'umma baya. Bayan ya mai da addini baya kuma ya dankwafe shi. Shine matsalan ta'addanci. Shi sa dole ne malamai karɓaɓɓu, sanannu, gogaggu irin su Sudaisi, bayan sun yi a magance kuma su yi a rubuce, domin a ga bayan wannan tunanin ta'addancin, ballantana ya kai ga an fidda shi, an aiwatar da shi a aikace. Yasa wajibinmu ne mu duka mai aikin karantar da wannan da kuma yaɗa shi don a yi maganin wannan fitinar. Shi sa maganar da za a karanta a yau magana ne mai daraja, inda malamin yake cewa inna diyaral haramain sharifain, kun ga Maka da Madina, wahiya munazzalul Qur'an, wanda nan ne maɓuɓɓuga saukar da Alƙur'ani, wa hisnul iman, kuma turkin imani ma a can yake, wa maulidi sayyidu walad Adnan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mahaifa mazauna na shugaban 'yan adam baki ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qad tuliyat bi hazal lahab, wallahi su ma an jarabce su da wannan bakin wutar na ta'addanci. Walaysat fi bi ma'azalin, walaysat hiya bi ma'azalin anil alam wa qadayahu. Kun ga Maka da Madina ba wuri ne wanda yake ware daga abubuwa na fitintinin duniya a ce su ma ba zai iya afka masu ba. Kaga wannan shine gaskiya. 'Yan garin ba su ɗauka mu ahalul lahi ne, mu ahalul haram ne, ai wannan bala'in ba za a iya jarabtan mu da shi ba. Sun yadda abin zai iya sauka musu. To kenan za su tashi su ɗauki matakin kare abin. Shi yasa ba a son ka zama sakare, kana ganin wai kamar ni ko kamar mu, ya haka zai faru da mu? Kakkai wannan tunanin. In kai baka sa abin da kake yi ba. An gane wannan? Duk da martaba da darajar wannan garin, to wannan kunamar wutan na irhab an harba ta a cikinsu. Wa fitnatin, malai ce wannan wata fitina ce wanta iftila'u na jarraba bayi, sunnatun rabbaniya. Wannan sunna ne na Allah a bisa ka'idan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinan da in aka taso ta, ba miyagun da suka motso ta kaɗai za ta shafa ba. Nu'minu biha, to wannan jarrabawan da Allah ya saukar mana, su dai sai ya ce mun yi imani daga Allah ne. Wa natadarra'u laha, kuma mun kankan da kai ga Allah, mun ɗauki wannan hannu biyu biyu kuma muka yi maganin abin a bisa tsarin da ya kuma ya dace cancanta. Walakin bihamdillahi wa minnatihi, mala ya ce sai dai cikin godiya da baiwa na Allah maɗaukin sarki, kanar laha sadara fi tara'iqi tasaddi wal qada'u ala hazihi zahirati al-mahmuma.
Aka waye gari ita wannan ɓannan da ta fito kadan laha sadara. Ai ba abin da yake fitowa face na da farko ko? Eh? To sanda ta fito tun daga farko farkonta aka yi attacking ɗinta. Ma'ana lokacin da attackers ɗin suka taso, to su kuma defenders sai suka yi me? Sai suka tare su. Kila za ku fi gane karatun a haka. Sau da shi ataka kullum hujumi yake yi, haka ne? To su 'yan ta'adda sun kawo hujumi, to sai ya zama shugabannin Saudiya kuma sun tare su da wuri. Fi tsara'iki tasaddi, cikin hanyoyin da suke bi su tunkari aiwatar da manufofinsu. Wal qada'u ala hazihi zahira, tun wuri aka yi maganin wannan bayyanan wannan ta'addancin. Almahmuma, abin da yake da takaici na harkar ta'addanci. Yau jama'a da sun bar ta'addanci ya yi abin da ya ƙasan nan, za a je haji da umara? Ba za a ba. Kuma ka kalli yadda kullum Iran ƙoƙari take ta harzuka 'yan Shi'a da Khawarij da ke Yaman, ta da tashin tashina da fitintunu a Saudiya saboda a hana aikin haji da umara. Ga kuɗin da yake kashewa ko za ka yi mamaki, an tinkari abin ne yadda ya kamata. Ina ƙara maimaita da babban murya, har yau Najeriya ba a ma shirya ba, ballantana a yi aikin tunkaran ta'addanci. Cikin abu 100 da ya kamata a yi, ƙwaya ɗaya gyal aka ɗauka, shi ma ba daidai ake yin shi ba. Shi ne faɗa da su da makami. Faɗa da makami ɗaya daga cikin abin da ake masu. Ɓannan da ke ruruwa a ƙasa kafin a je inda za a kara da makamin, wannan ko kallon wajen ma ba su yi ba. Mun gano wannan? Za a ɗibo malaman jami'o'i ne, malaman jami'o'i ba su da mutum 10 da ke bin su. Ya kamata ka san wannan matsalan irhab yana cikin gari ne. Ko malaman da ke cikin gari ba kowa ne yake iya ma ya san matsalar ba. Sai wanda suka san matsalan kuma suke da karɓuwa cikin jama'a suke wannan aikin. Za ka ji su da su zai faɗi ai. Wannan fa muƙaddima ce. Allah ya kyauta. Wa zalika bima habbaha Allahu min al-iman. An yi nasara ne sakamakon baiwan da Allah ya yi ma wannan ƙasa na imani, ar-rasikh, imanin da ya kafu, bi nasrillahi wa aunihi, da kuma nasara da taimakon Allah. To yanzu Allah maɗaukin sarki ya ba mu shugaba mai imani, kamata ya mai aikin da ya kamata, mu nemi taimakon Allah, mu yi da gaske, nasaran zai sauka. Wa bi mamtazat bihi min qiyadatin hakima rashida, da kuma irin abin da Allah maɗaukin sarki ma ƙasan Saudiya baiwa da shi na samun jagoranci mai cike da hikima kuma shiryayyen jagoranci wanda nagartattun jama'a ke jagorantanta. Ta hamilu hammal amni wal aman fi hazihin rubu, wanda ta ɗauki al'amarin samar da tsaro da zaman lafiyan al'umma mafi mahimmanci a wannan yanki, wasa'ir al'autan, da sauran wajejen kuma da ta'addancin bai taso ba. Yanzu Saudiya lokacin da aka fara ɗauko matsalan ta'addanci, to a rubo ɗan tsukin wajen da ta'addancin ya ritsa ko, to zuwa suke suka ritsa wajen. Mu gane, yanzu kamata ya farkon bayyanan Boko Haram ko, inda aka san sun bayyana ƙarara bai wuce Borno da Yobe ba, su ma wasu wajeje ne. To kamata ya da a daren masu ko zuwa ya kamata a yi a ritsa wajen, abin da suke buƙata na kayan rayuwa duka a samar, a kai masu, a hana su motsi, a hana su shigi, a hana su fici. Duk waɗanda suke nan a zuba malamai su ta muƙabala da malamansu har sai an gamsar da mafi yawa. Waɗanda aka kuma ba su gamsu ba a riƙe su. Kun gano wani? Haka Saudiya ta yi fa. Duk inda aka ji alama akwai wasu a wuri kaza haka. Sannan malaman da ke yankun dukkanin state state na Saudiya aka ba aka yaɗa masu ga irin wa'azin da ake son su yi.
Kan kai haka sai wannan ta'addanci ya zama bashi. Amma lokacin da suka fara kunno kai, kawai sai aka ce a daren masu da makamai. A lokacin fa sun yi ƙarfi da mutane da yawa a sansaninsu na Camp Zero fa. Suna da dubunnan mutane suna training a wannan wurin. 'Yan tsirarin da suka fara tada fitinan 'yan kaɗan ne fa. Aka daren waɗannan, aka yi abin da aka yi, aka ɗauki bidiyo da hotuna aka kai masu, suka ƙara tunzura. A sanda wannan abin ya faru, waɗanda suke Konduga da ina da ina da ina, suna nan zuciyarsu na tafarfasa akan wannan abun. Alangara ne ko ina suke, duk suna nan fa. Malam Fatori duk suna nan. A daidai wannan lokacin su Malam Albani da suke faɗin gafa yadda za a yi, su ma sai aka ce su ma 'yan Boko Haram. Tsaban duhun kai a Najeriya kenan. Har a waye gari dan Boko Haram ɗin ma baka san shi ba. Allah ya sa mu dace. Shine bala'in farko a ƙasar nan. Mala ya ce wa bima tuliya hazihil mu'dila min inayatin baliga alhathitha, na irin yadda aka tinkari al'amarin na wannan kwaf ɗaya da aka nema ya makasan Saudiya, aka ba shi kulawa mai matukan kulawa, wa juhudun, sannan da himma muwaffaka addu'a addu'a ba, wanda ita wannan kulawan da ƙoƙari da himman da ƙwazo da aka yi, aiki ne wanda aka yi shi ha ana ha maza ha mata. Jama'a, ba na wasa suka yi ba, da gasken gaske suka yi. Kun gane? Don sojojin Saudiya sanda aka ritsa wannan wurin ko sun shigar da makaman tada hankali. Su 'yan ta'addan da suka ga makaman, wasu daga cikin tun daga nan suka yi sarin da suka ce ba shirya ba. Irin yadda suka ga sojojin suna rawan soja, suna gigita su, suka ga sojoji ba iyaka wanda ba saba gani ba, da yawa kawai wannan suka ce sun musulunta. Amma ana zuwa bariki ana koranku da 'ya'yanku da kowa a daidai wannan lokacin, ka ce wai wanda suke wannan abin, ka ce wai su gane cewa ba su da nasara. Wannan a fuskan soja kenan. Malamai kuma suna aikinsu. Duk su da sun nan fa jama'a sun riƙa zawa suna zama da 'yan Boko Haram ba na Saudiya. Ana zama, yaro ya miƙe zazzagi ubansu, su ce ba komi. Ana nan sai ga ya koma kuma ya dan Allah malam a yi haƙuri abin da muka yarda, sai ce a ba matsala. Sau nawa yara a Maiduguri suna kallon Malam Albani suna zunduma mai ashar: "Albani ke arniya ce, Albani muna ɗaukan ka malamin Allah, a shi ke malamin gwamnati ne, ba Yahudi kafiri ar." Ba abin da ba su gaya Malam Albani ba. A lokacin da yake bin su yake lallashin su, nan Malam Jafar yana lallashin suna attacking din shi, yana gaya ma gwamnati ai kaza ai kaza, kafin abin nan fa ai fitan kafa suka ki. Sai yanzu ne ake yawa da kasan wallahi sun ce to Allah ya tsine muku albarka, cin da kun kin abin da ya kamata lokacin da ya kamata. Kun gano wannan da kyau ko? To shine sai mala yake cewa ala kafati su'udil amniyya wal ijtima'iyya wal i'lamiyya wal ilmiyya was saqafiyya. Wannan fada ta'addanci an yi shi ala kafati su'udil amniyya, a kowane tudu wanda zai iya amfanar da aminci ga al'umma. Al-ijtima'iyya, kaga duk inda aka san jama'a na taruwa, sai da aka fitar da mutum irinsu da yake da'awa, yake fada da ta'addanci. Hatta filin ƙwallo da za ga yara sun taru ana ta ibace ibacen ƙwallo ko, akwai irinsu waɗanda suke yaɗa manufan kyaman wannan irhab ɗin. In ka zo ka ga mai shayi ya tara jama'a ko, akwai wanda aka sa irinsu wanda wannan kamfen ɗin yake yi. Matan aure a gidaje, a asibitoci, a makarantu, a masallatai, a gidan biki, a gidan kaza, duk akwai masu wannan aikin. Sai ka ce wai a kai ta'addanci kawai duk wanda ya fito kun sai makamai za ku harbe shi, za ku harba kowa kenan. Wal i'lamiyya, sannan gidajen rediyo kullun yaɗa wannan suke yi. Yau fa gidajen rediyon mu ana maganan Boko Haram ba za su sa ba, saboda suna me? Suna tsoro, ba za su sa ba. Kuma ka gwada ka ce da Allah za ka sai fili amma kana son a sa maka karan bana ko ƙarshen alewa ko an ƙiji, za su sa? Ko a kashe Malam Jafar, za su sa? Kaga yadda aka samu matsala na biyu kenan.
Wal ilmiya, sannan fagen karantarwa, hatta a islamiyya da firamare da jami'a da ko'ina, har makarantar allo, zai wahala a karatun awa 1 ba a minti 15 ana maganin illin irhab. Wasu da duk wani fagage na ƙoƙarin wayar da kan jama'a, an kafa ƙungiyoyi da ke yawo, su na musamman ne, tim ne ga sunan, an ware maƙudan kuɗi an ba su, suna buga pamphlets, suna buga sidina, suna buga abubuwa iri-iri, suna yaɗa, wanda gaba ɗaya a ciki bayanai ne akan yaƙi da ta'addanci. Akwai softwares da aka sa, applications da yawa a cikin wayoyin jama'a da aka shigo da su ƙasan Saudiya, suna ɗauke da bayanai da hotuna da cartoon masu ban sha'awa, wanda a ciki ana bayyana illan ta'addanci da kuma yakan shi. Dan Allah jama'a, ƙasar na an yi? Ana iya wayan gari kawai ku tashi ko ina an sa billboard, bayanan yaƙi da ta'addanci ne. Akwai electronic billboard wanda yake ɗauke da sauti da hoto, wanda yake ɗauke da waɗannan abubuwa na ƙoƙarin dakushe irhab. Da an yi waɗannan abubuwa, waɗanda za su iya ba da shawarar ma ana na an sa musu ido. Kuma jami'an tsaron da ake turowa, madadin in an yi irin wannan maganan su ɗauka su je su faɗi mai amfanin, sharri su aka koya masu ji kawai. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Shi yasa lokacin da aka kama Malam Albani, tunda mun san siyasa ne, da aka ɗauko maganan Boko Haram sai dariya. Da aka kawo kasusuwan da ya yi akan 'yan Boko Haram da text text da suke mai na threat da sauransu, sai gaba ɗaya sai suka faɗi ba nauyi. Ƙarshe dai kwamishinan 'yan sanda na wancan lokaci ya gaya ce, kai malam, wani ne ya samu ba yanda za mu iya ne kawai. Saboda da Allah muka rufa mana asiri kawai, mu ba za mu iya sakin ka ba, amma duk abin da kake so ka je a kawo maka. Aka ware ofis guda, aka kawo mai katifu da sauran kayan abun nan, aka je aka aje shi. Don shi bai zauna a cell ba, amma duk wanda yake cell ɗin kuma sai da ya fitar da shi. Kaji aikin mai gida. Duk sun gaya mashi, tun masu shari'un suna gaya mashi, kai, daga sama ne fa ake cewa kan mu sake ka. Duk sun faɗa daga sama ne. To ita kuma saman nan wace ce? Don lokacin da aka je an yi magana da Jonathan a lokacin, ya ce a'a, sanda suka ce za su kawo mutumin nan ba na hana su ba. Ya ce the most powerful mutum irin wannan ku kama shi, ya ba za ku iya mai da shi ya zama naku ba? Ce kuna da problem, kuna da problem. A zazi ne lokacin NSA ko ya ta faɗa, ya ce dan menene suka kama malamin nan, dan me ba za su iya convincing ɗin shi ba? In ba za su sa sarakuna su roƙe shi ba, ai amfani da kuɗi masu nauyi. Aka ce shi Malam Albani 'yan kyautukansu na zamba bai karɓa, bare wa'azi na yi rauni. Aka ce kuɗi ba zai aiki ba. Aka ce sarakuna fa, ya ce ai shi bai sauran buzaye. Kun gano wannan da kyau ko? To shi me za a yi mai? Sai suka ce to Jonathan ya ce a daina kula shi gaba ɗaya. Kaga ar ne fa, ar ne, ar ya ce a haka. Amma su wa'e muna nan za mu zo kan kwaye bayani na tafi. Ina fatan mun gane, duk wanda ya shirya makircin kama Albani mun sani fa. Allah wala mun sani, saboda mu 'yan salafiya ne, mu ba khawarijawa ba ne, mun sani. Kuma ran da ya da ya ce saura ɗayan, dama matakin biyu ne, in aka yi maka wannan ko ka jira ɗayan. Shi yasa shi bai mamakin kashe shi ba, ya san za su yi. An gano wannan da kyau ko? A dai gama na Malam Jafar tukuna, dama shi aka fara. Wa zalika min khilalil muhadarat, ana shirya muhadarori iri-iri. Yanzu muhadarat ɗin da Malam Albani ya riƙe akan ta'addanci, sa shi aka yi. Sanda fa ce zai bayani akan ƙunan bakin wake, 'yan sanda ne da SSS fa suka riƙa zuwa suna roƙon shi wurin Allah kar yayi. An aiko su daga ƙasan waje, ai daga Abuja, an ce wa in yayi su kama shi. Kai, ni waɗannan jami'an tsaron na kasa gane hankalinsu. In ni ne IG ko in ni ne daraktan SS na ƙasa, ko ya ce zai wa'azi a kan ƙunan bakin wake, Zan tura yara na ne su saji, ku je ku jiwo mana. Haka da ya ce zai wa kashe Malam Jafar, wani babban buzu ma kiran shi cewa duk abin da yake so za a bashi, amma kare wannan. Allah ya kyauta. Wannan dawat, sannan ana shirya daurori, wal mu'tamarat, da tarurrukan ƙara ma juna ilimi, wal matbu'at, ana buga littattafai da pamphlet da yawa ana yaɗa mutane. Yanzu wannan damar in da za mu je mu faɗa ko, to ƙila shugaban yana da wani boka da ke mai tsafi, sai ce to da Allah za mu baka ka buga mana littattafai akan ta'addanci, sai je sa a photostat ɗin kundaye sai a raba mutane. In Boko Haram su gani sai su ce ya yi ridda, jinin shi ya halatta saboda ya raba littattafan tsafi. Madadin waɗanda suka cancanta a sa su ba za a sa su ba, sai a sa mutum ya je ya buga kundin tsafi, ko ya sai ya buga a ce a ya laɗe ba kafa dubu, su ce la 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 la, kafa dubu bida'a ne. Saboda kai je ka yaƙin Allah kan shi. Kaga madadin ya kashe irhab, ya yaɗa me irhab. Allah ya kyauta. To shine sai mala yake cewa wal ulama, malamai sun taka rawa, wal khutaba, da kuma masu khutaba. Jama'a, an fitar da wani tim ne suka tsara wanda suka cancanta su abin, aka hana su komi a duniya sai wannan. Suka riƙa bin gari gari suna zaɓen malaman da za su yi aiki da su. Kanka haka sai zama 'yan Boko Haram a Saudiya ba mai bin su gaba ɗaya. Ko kana da aƙidin sai dai ka ɓoye. Kama a ƙasan nan wannan hanyar ma ba a kama ba sam. In kuma kai magana aka ji sai a ce to ya kake da masaniya akan wannan, a nemo ka. Waddu'ati, sannan aka samu 'yan da'awa da ke shiga ƙauye, wa rijalul hizba, sannan aka fitar da 'yan hizba. Mun gano wannan da kyau ko? Wasu samari ne da aka fitar da su, su kawai 'yan agajin fada da tunanin Boko Haram ne, amma ba da makami ba. Dole sai an haɗa waɗannan abubuwan. Sannan wa hamalatul aqlam, kaga waɗanda suka ɗauki alƙalami wajen rubutu, lahum hazzun wafir, suna da rabo babba fi zalika, wajen tunkuɗe wannan aƙida na ta'addanci, bihamdillah. Yanzu kaman rubutun da Sallabi yake yi, rubuce-rubucen da Madakhali yake yi akan waɗannan fitintinin, Allah maɗaukin sarki yawa da shi. Yar gaba za a samu yar ƙyas, ba za su haƙura mata ba sai sun jefa kalma. Wa hahiyar jami'atul islamiyya a shamma mala ce dan Allah ku kalli jami'atul musulunci, wanda ita kawai ta gama komi wajen aikin faɗa ta'addanci. Annazi'a ila asmal munazi fi ta'alimil ajyal ala ikhtilafi alsinatihim fi shattal baqa wa aqsa diyar, wanda ita jami'atul islamiyya ta yi kikika kan jani'in jaka mai tsadan gaske da wannan aƙida na irhab a fagen karantar da set-set na malamai alaktilafi alsinatihim, bahaushe ne, bayarrabe ne, inyamuri ne, bature ne. Mun gano wannan da kyau ko? Fi shattal baqa, wanda suke zuwa daga ƙasashe daban-daban, wa aqsad diyar, da garuruwa masu nisa. Bi aqwamil manahij, kuma suna amfani da manhaji mai ƙarfin gaske, wa awsatiha, da kuma matsakaita, wa a'daliha, da kuma tsaka-tsakiya, ba zafi, masu zafin a zo masu da mai zafi, masu kaza. Kun gano wannan da kyau ko? Tsari suke da shi yadda duk wanda ya tafi ya bar nan ba zai taɓa sha'awan wannan ba, kuma zai je ana girmama shi a Madina ya karatu, sannan kuma ɗalibai za su zo, to kuma zai cire masa tunanin wannan irhab ɗin. Wa tarbiyatuhum ala akmalil mathal wa asna al akhlaq, haka aka yi tarbiyyan su a bisa mafi cikan tarbiyya, mafi ɗaukakan ɗabi'u, aka ɗora su a bisa yanayi mafi inganci. Wa ala da'abiha fi mu'aisha qadayal muslimin, kuma aka karantar da su yanda za su Fuskanci yanayi na rayuwar mutane. In ka je za ka yi mutum da'awa, inda za ka yi maɗan ghetto daban da yadda za ka yi maɗan GRA ba. An kanta da su da ma'ayish na mutane. An gane wannan? Yanzu ɗan GRA ya zo ya zauna nan, shi zai muku ko duk watsewa za ku yi. Ba zai iya yin wa'azi a nan ba, ba ku saurare shi ba, saboda ba ku gane kalmomin shi. Ba wai gura-guran zance saboda su 'yan ghetto ba ne, manhajin ba iri ɗaya ba ne. Sa sai sa malacin ma'aisha qadayil muslimina ta tasaddaru mashkuratan ma'ajuratan li'aqadin hazal mu'tamarat al-ilmi al-mufhim al-muhim. Lalle Jami'atul Islamiyya ta cancanci a jinjina mata saboda haɗa waɗannan tarurruka na ilimi masu matuƙan mahimmanci da ta riƙa yi a kan faɗa da ta'addanci. Allazi ya turuku asbabal irhab wa fikrahu wa bawa'ithahu wa manabigahu, wanda wannan aikin da Jami'atul Islamiyya ta yi yana tara hanya ga sababban ta'addanci da tunanin ta'addancin da abin da ke taso da shi, wa manabi'ahu, da abin da ke ɓuɓɓugo shi, wa yu'assilu li ilajiha wa halliha, kuma yake samar ma al'umma asalin sufanu wanda za a iya magance ta'addancin a warware shi in ya riga ya faru. Wajtithasi bawadiriha, sannan da tumbuke asalin irin da yake tsarar da ta'addancin. Jama'a, yanzu waɗannan ayyukan sojoji da 'yan sanda da SS ne? Ba aikinsu ba ne. Su suna aikin ne ga wanda suka fara aikin. Su kuma waɗannan suna aikin ga tunanin da kuma waɗanda ake tsammanin za su yi tunanin. A nan suke nasu aikin, kuma aiki ne mai yawan da ba a daina shi. In dai ta'addanci ya ɓulla a waje ko, to har kiyama ya tsaya an dinga yi kenan. Saudiya ta gina manya-manyan makarantu da ƙa'a-ƙa'a da masallatai don wannan aikin kawai. Amma yanzu kana ma gwamnati magana zoki abu kaza saboda wannan, zai ja su ba ruwansu, ba sa addini. To su wanda suke addinin sa yi akan kwaye. Mun gano wannan da kyau ko? In ba ka yi wanda ya kamata ba, su sa zo su yi wanda bai kamata ba. Kai ka san ba a ta'addanci sai da kuɗi ai. Yanda suke siyan waɗannan kayan yaƙin da suke kashe mutane, ba da kuɗi suke siye ba? Dan me ba za ku sa kuɗi ku kantar abin da suke yi ba? Mala ya ce wa fi maslaki hitami hazil muqaddima, wa fi miski hitami hazil muqaddima, kalman da za mu faɗi mai daraja mai ƙanshi wajen cika wannan muqaddima, lakamun yasurruni an arji wafir shukur wata kadir wata jilla wata jil lira'i hazal mu'tamar al-muwakkar. Malam Sudaisi ya ce ina son gabatar da farin ciki na, cikakken farin ciki, wa azji wafir shukur, kuma in hankaɗa godiya gwaɓaɓɓe, wata ƙadir da girmamawa, wata jilla wata jiyal da jinjinawa da martabawa da ra'i hadal mu'tamar, wanda yake shugaban wannan taron. Jama'a fa taro aka yi, wai basu da ya zauna ne fa ya gabatar da takarda, takarda ne ya gabatar a taron wannan. Yana gama aka ansa, aka je aka samu inji ya buga. Kuma bari ka ji shugaban zaman, Khadimul Haramain Sharifai, ya ce shugaban Makka da Madina ne. Waffaqahu Allah, Allah maɗaukin sarki ya datar da shi. Waliyu ahadil amin, kuma shine waliyul ahad al-amin. Wa samuwu na'ib thani, da kuma na'ibi na biyu la ra'is majlis wizara, kuma shine shugaban ministoci. Wa wazirar dakhiliya, kuma shine ministan cikin gida. Wa rajul amni wa farisihi, sannan shine kuma shugaban 'yan sanda da kuma shugaban SSS a lokaci ɗaya nasu. Duk suna wurin. Yanzu wannan karatun da ya kamata a ce Lawal Daura yana zaune a wajen nan, IG na ƙasa yana wajen nan, kwamishinan 'yan sanda yana nan, NSA yana nan, ministan tsaro yana nan, Baba Buhari yana nan.
Haka ne? Abin da ba ka yi kenan su je sai gabatar da wannan. In ba sa nan, jami'an tsaron sun kai masu wannan bayanin sun ji? Ba su kai masu ba. Ka gaya mai yanzu wannan maganganun da ake faɗi, su da su zai gan faɗin su an jima ba za a aiki da su ba. Akwai wanda ya isa ya ce kara aiki da su? Saboda masu matsalan ne aka gaya masu. Yanzu akwai wani babba daga cikin manyan ƙasan nan da ya ji wani kasan na wannan littafin da muka yi, an tura ta WhatsApp, ya kira ni ya ce, "Malam, ka rubuto takarda zan ba NSA, ya kamata ku sadu domin lalle duk shawaran da aka ba za su yi aiki da shi." Na ce, "Ka rubuta a madadin mu ka kai." Ya kira ni ya kai su 10. Na ce, "Ni ba na rubutu wai kan irin waɗannan abubuwan, ba na yi. Ka je ka rubuta a je a kai. Bayan sun sauka a ce an ga takardanku a ofishin NSA." Ba taɓa yi ba? To ba za mu yi ba. Duk da cewa waɗanda aka ce an ga takardan nasu da suka je sai ya zama bunsuru ne ya je barbara kuma sai da ciki. Ana nan ana sharri, an ce Sambo Dasuki ya ba su kuɗi, suna zuwa sai aka ce dama aikin da muke so kenan, saboda haka ga wata miliyan 50 ɗin ku ƙara da ita. Lalle bunsuru ya je barbara kuwa. Da'iyallaha subhanahu an yaj'ala juhudahum mubaraka fil mawazin hasanatihim. Muna roƙon Allah ya sanya ƙoƙarinsu a cikin kyawawan ayyukansu, wa rif'atan fi darajatihim, kuma ya ɗaga darajansu. Kama ataqaddamu bi shukr madid, kama yadda nake gabatar da godiya mai yawa, wa thana'il mazid, da kuma ƙararren yabo, li ma'alil madir jami'atul islamiyya, da kuma BC na jami'atul islamiyya, ala juhudihil gharra, akan ƙoƙarin shi mai girma, fi hidimatul muslimina, wajen hidiman musulmi, wa qadayahum muhimma, da kuma kula da buƙatunsu da yake yi. Wa li husni dhannihi bi akhihi an da'ahu likitabati fi hadha al-majal al-muhim, da kuma ƙoƙarin da yayi ya taɓa ma wani ɗan uwan shi, ƙanin shi, magana akan cewa ya rubuta littafi akan wannan matsala na irhab. Ina nan da littafin. Mun gano wannan da kyau? Littafi akan irhab. Yanzu wannan littafin bai kamata a yi sakaci wajen yaɗa shi. Amma matsalan wannan littafin ba zai yi su iya sa shi a kafan yaɗa labarai na zamani a sanar ba, saboda muna tafiya muna sukan sa ai. Da su kuma ba sa son suka. Shi su gwanu ne, ba son warin kansu. Sannan jama'a na biyu, suna ma shugabanninsu addu'a ko ba sa yi? Me za na ba za mu mana mu ba? Yanzu jiya ba ku ga bidiyo na ta yawo a ko'ina, ga shugaba Buhari ya fito sallah yana gaggaisa da mutane ya koma gida ba? Ko ba gani ba? Ina masu cewa sai an masu bayanin lafiyan shi? To lafiya lau yake. In ma ba ku gan shi ba, to ni na gaya muku lafiyan shi lau. Wasu ramuka ne ya zauna a gida yake tattoshewa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa ku gaya masu jemage su haƙura, ba sai sun je ba. Sa'ilal maula subhanahu, muna roƙon Allah maɗaukin sarki an yuwaffiqal jami' lima yuhibbuhu wa yarda. Allah ya datar da kowa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Wa an yusaddida khutana, ko matakan da muke ɗauka Allah ya saita mana shi, lima fihi izzul Islami, dan abin da ke cikin shi na ɗaukakan addini, wal muslimina wa nusratul muslimina, da taimako ga musulmi, wa ya hafaza biladana wa biladil muslimina, Allah ya tsare garinmu da garuruwan musulmi, min udwanil mu'tadina, daga ƙetare haddin 'yan ƙetare haddi, wa hiqidul haqidina, da masu mugun nufi. Wa an, to ana ma Saudiya mugun nufi, balantana ku. Wa an yuwaffiqa wilata amrina, Allah ya datar da shugabanninmu, ila ma fihi alkhair lil biladi wal ibadi, ga abin da yake alkhairi ga garin da kuma 'yan garin. Jama'a, kun ji aikin da ake ko? Dan ka kula da gari ba kula da 'yan gari ba, kayan aikin banza. Ka zo kai mai gida fenti, 'yan cikin gidan suna jin yunwa, me kai? Ka ba su abinci, ka kankare filastar. Jama'a, ba gara wannan ba? An zo an ma gidanka fenti, ya sha Dulux, komi ya ji, amma da kai da matan kuna can jiri na ɗaukan ku saboda yunwa. Ba gara a kankare filastan har ma a fasa wasu bulan ba, amma a kawo muku shinkafa. Allah ya sa mu dace. Khairul lil biladi wal ibadi, innahu jawadun karim. Allah mai yawan baiwa ne, mai karamci.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad, tsira da amincin Allah sabbata ga annabi Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, da iyalan gidan shi da sahabban shi baki ɗayan su. Al-mu'allif as-Sudais, Imam wa ra'is al-Haramain, Allah madaukin sarki ya saka mai da alkhairi. To jama'a, wannan shine muqaddimar littafin nan. Karatu na gaba za mu tashi khuttatul kitab, ya tsarin yadda aka buga littafin yake, ake gudanar da shi. Ƙarshe sai kuma mu zo mu je fasalin farko. Har yau wai abin da muka faɗa, wanda daga muƙaddiman nan da hukuma za ta yi aiki da muƙaddiman nan kaɗai, daga shafi na 5 zuwa na 10, shafi 5 kacal, ina gaya muku abin da za ta yi na fara ta'addanci na da yawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.